Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hubban Shadidan, wato dai so mai tsanani. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi shahararre mai suna Hubban Shadidan, wato so mai tsanani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal Byforce Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madarata, ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, makirci, yaudara, tausayi, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga taskar Hausa Novel TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, jikinsa ya gama yin sanyi. Kada fa damuwa ta zamto wa yarinyar nan madawwama, idanuwanta suka ciko da ƙwalla, ya dinga ƙoƙarin mayar da su. Gaba ɗaya Aina'u ta koma tamkar wacce ta yi jinyar shekara guda, ta rame ta yi wani zuru-zuru, idanuwanta da ƙyar take iya buɗe su saboda azabar kuka. Baba Hamisu, Abba ne ya dawo?
Ba shi ba ne ya dawo. Aina, ki kwantar da hankalinki, muddin addu'a na amsuwa, abbanki zai dawo da izinin Allah.
Sai kuma ta rushe da kuka mai sauraro mai tsima zuciyar mai sauraro. Ashe abba na ba zai dawo ba. Ya bar ni ni kaɗai, baya tausayi na. Ni ko za su rabu da ya kowa zai mana haka, ya za su tafi su bar ni. Me na yi musu?
Lala lala, malama Aina'u, kada ki kauce hanya. Jarrabawa ce wadda Ubangiji ya yi alkawarin zai yi wa duk wani bawa. Ina fatan ya baki ikon cinyewa.
To Malam Hassan, na yi shiru. Zan daina kuka. Sai ta ɗago kai ta dube shi cikin sharar ƙwalla, ras gabanta ya buga lokacin da ta ga Malam Hassan ɗin da ta ga ba Malam Hassan ɗin ba ne. Ta mayar da kai ƙasa, hawaye na ɗiga daga idanuwanta. Malam Hamis ya dinga jin tamkar zuciyarsa za ta tarwatse. Malam Hassan shine ya rage mata wanda shakuwarsa za ta iya sanyawa ta ji sauƙin raɗaɗin da take ji yanzu, amma ya juya mata baya. Me yasa zai mata haka? Ya sake tuno da yadda ta shaƙu da abbanta, yadda ta ƙara rayuwarta cikin yi masa hidima, bata taɓa ƙosawa ba.
Ko da a ce Malam Ira baya duniyan nan, ba za ki wulaƙanta ba. Allah zai dubi bayanki, ki ɗiya ce ta gari, kin rabu da iyayenki lafiya, ba za ki tozarta ba. Kuma ma Aina'u, kina da mu, kina da mutanen ƙauyenku waɗanda za su iya yin komai domin farin cikinki. Kuma shi Malam Hassan na sani bai rabu da ke da gayya ba, ban dai sani ba, amma da izinin Allah komai zai yi daidai. Sai dai ni kaina tabbas ya gama kullewa da wannan rikitaccen al'amarin, amma mu barwa Allah al'amarinsa. Na sani kowane tsanani yana tare da sauƙi. Tashi ki shiga gida, kin ji?
Maimakon ta gidan, sai ta nufi bakin ruwa inda ta zauna tare da haɗa gwiwoyinta tana faman kuka. Tunda ta fito yake bibiyarta a ɗan nesa da ita a zaune, ta inda ba za ta iya hangen shi ba. Jin idanunsa ya yi tamkar an watsa masa ƙwayoyin barkono. Kukan ma ya kasa samu ya yi, balantana ma ya samu sa'ida. Tun da yake bai taɓa tsintar kansa cikin irin wannan tashin hankalin ba, bai taɓa sanin haka so yake da zafi da ƙuna ba, bai taɓa sanin so ba shi da sauƙi ba. Me yasa so zai masa haka? Ta ya zai iya rayuwa babu ita? Me yasa ya amince? Ba zai yafe wa kansa da halin da ya sanya ta ba, amma ai bai san abin zai kwaɓe haka ba, bai san hakan za ta faru ba. Ji yake ya tsani komai, ya tsani kowa. Nan da nan ya ƙara rikicewa lokacin da ya ga gari ya fara duhu, bata kuma da alamar barin gurin. Nan ya miƙe ya soma tattaki don ya ƙarasa gare ta. To waɗanne kalmomi ya tanada mai sauraro don kare kansa? Ya sani ba shi da kalmar lallashi, duk abin da zai fito a bakinsa ƙarya ne. Baya sanya mata ƙarya, duk abin da zai ce mata ba za ta taɓa aikatawa ba. Aina'u tana da daraja a gurinsa, ba zai taɓa yi mata ƙarya ba. Nan ya koma ya zauna yana jin zuciyarsa tamkar za ta tarwatse. Ina ma mutuwa za ta zo masa da zai fi buƙatar hakan. Saukar hannu ya ji a kafaɗarsa da kuma sauri ya ɗago kai suka haɗa ido da Aisha matarsa.
Kai, me ya kawo ki nan?
Na fito ne neman mijina, ta faɗa tana kallon inda Aiman take zaune kanta. Ta faɗa ne tana kallon inda Aimana ke zaune kanta haɗe da gwiwa. Zama ta yi a kusa da shi. Idan idona ba gizo yake min ba, sai naga kamar alamar kana santa, ko kamar ka damu da yawa ko? Nan ya ja tsaki zai yi magana, ta katse shi da cewa, kada ka zamo maha'inci mana, kada ka zamo mayaudari, za fa ka ji kunya, kada ka zamo butulu, domin ni dai na san Hassan ɗina adali ne, mai cika alkawari. Kada ka bari mace ta sauya ka, kada ka rusa mana farin cikinmu, mafarkinmu, don Allah, ka danna zuciyarka, shaiɗan ne ke son da baibaye ta, kada ka bari ya fi ƙarfin zuciyarka, ka duba yarinyar nan ba ajinka bace ba, ga ta ƙarama kuma ba ta da gogewa, ka tashi mu tafi, zamanka a nan komai zai iya faruwa, kaji. Bai tashi ba sai ya hangi su Malam Hamisu da Malam Sule sun nufo Aina'u, sannan ya iya miƙewa. A gado ta zaunar da shi duk da zuciyar tana faman hautsinawa da wani mahaukacin kishi, hakan bai hana ta nuna mishi kulawa ba, saboda ta tabbata kulawarta ya fi buƙata. Ta lura da yadda hankalinsa ke neman fita a jikinsa, ruwa ta ɗebo mishi ta bashi, ta kuma ajiye kofin tana kallon shi, ta sanyaya murya da cewa, sai naga kamar ka damu da ita, ni ban ga wani aibu ba. Dan ka miƙa wa mai abu kayansa, kai tunani ka gani, ba haka aka yi da kai ba. Daga haka ya katse ta.
Dan Allah ina jin bacci, zan kwanta.
Haba, amma ya kamata ka ɗan ci wani abu ko? Ka mance yau baka ci komai ba?
Ba na jin yunwa, bacci zan yi.
Amma kuma Ya katse ta cikin ɗagan murya.
Na ce da ke bacci zan yi.
Tsamta miƙe, takaici ya sanya ta sura filo tare da yin falo, hakan yi masa daɗi. Wannan kenan. Ta gaggawar abbanta a gabanta ya fiye mata kwanciyar hankali, saboda kullum sanya ido take yi ko zai dawo gare ta. Duk ta bi ta su kurkurce, muryar abbanta ne ke yi mata gizo, sai haka take kwasa ta yi waje a guje, sai dai ta gaba ta gan shi ba. Haka za ta durƙushe a gurin tana kuka, su kansu ɗalibanta ta gaji da ba su tausayi, masu raunin zuciya ma kuka suke sakawa in ta yi wani abin tamkar zarariya. Ga soyayyar Malam Hassan tamkar ana ƙara rura mata a zuciyarta, komai ya tari ya kwaɓe mata. Wani fannin ta kam ji ta tamkar ba mutum ba, ta kasa tantance mahaukaciya ce ita komai hankali. Mariya matar Malam Hamisu takan sanya ta a gaba tana famar rarashinta da cewa, Aina'u, ɗan adam ba iya rayuwa ba tare da ya ci ya sha ba. Mama, ina so ne na bi su inda suka tafi, ba kya gani na karama, amma na rasa kowa nawa.
Aina'u ba kanki farau ba, kina ina uwa take mutuwa ta bar jariri, kuma babu iyaye jariri ya ci gaba da rayuwar shi. Da haka ki cire wannan tunanin a ranki, ki gode wa Allah da ya barki a duniya, wacce ke zaki zamo mai aika musu da addu'a. Ballantana ma muna sa ran Malam Ire zai iya dawowa a koda yaushe.
Da sauri ta ɗaga kai. Yaushe? Ta faɗa cikin tsare ta da manya-manyan idanuwanta.
Allah ne masani, amma ina son ki daina sawa ranki cewa ba ki da kowa. Ba can gani ga babanki, wato aminin mahaifinki, wanda suka yi zama na amana. Wallahi mun riƙe ki tamkar mu ne muka haife ki.
Ƙarya kike yi, annamimiya. Gurbin ido ba zai taɓa zama ido ba. Naka sai naka. Wata murya suka ji mai sauraro da ji na tabbata za ku gane wannan murya. Gaba ɗaya suka mai da kallon su ga ƙofar shigowa. Gwaggo Kulu suka gani da fagon kayanta aka, jikar tamari na biye da ita, ƙarasowa ta yi ta runguma Aina'u.
Ba ki rasa kowa ba, ke ‘yar dangi ce, ga kakarki nan ta da cikin rayuwarki, ita ce madadin babanki, domin ni kanwa ce ga kakanki.
Ita kam Aina'u kasa motsawa ta yi, ba za ta taɓa mancewa da Baba Kulu ba. Kullum da babu mai ƙinsu kamar ta, kuma ita ce sanadiyar barinsu daga ƙauyensu.
Zan zauna da ke.
Muryan Kulu ta fargar da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Kuka ya sake ƙwace mata, a zahiri kuka take, kukan da bai wuce na dawowar Kulu ba, me yake bibiyar ta ne, me ta aikata wanda ba daidai ba. Take fadawa cikin irin wannan iftila'in wanda daga wancan sai wannan. Wani irin tsoron gwaggon nata ya shiga ratsa ta, a hankali ta zara jikinta daga riƙon da Gwaggo Kulu ta yi mata. Sanda hanya, abin da Mariya ta ce mata kenan, ta mai da kallonta ga Aina'u.
Yo, wane kuma wace ce?
Ita ce matar aminin Abbana, su ne suka kula da mu sosai. A kufula Kulu ta mai da kallonta ga Mariya.
Yo, ladan ya isa haka, muddin mutum ba zai zamo jininka ba, duk abin da zai maka, wata rana sai ya zamo mai goranta maka.
Kallanta kawai Mariya take cike da mamaki. Tabɗijan, lallai inda ranka ka sha kallo, mutane akwai mutane iri-iri, ita kam mace ce mai zafi. Don haka ta shiga haɗa komatsanta ta duba a yi mana da cewa, Bata tsaya jin abin da Aina'u za ta ce ba, ta ƙara gaba.
To ni zan wuce,
Wannan kenan. Hankali na fa ya kasa kwanciya da wannan matar saboda na lura babu wata shakuwa tsakanin su. Dan Allah malam, ina son ka bani izini in sake neman Malam Hassan dan in tuntuɓe shi da magana akan maganar Aina'u. Nan Malam Hamisu ya cire aswaki daga bakin shi inda ya soma da. Ban yi niyyar gaya miki ba, amma kusan sau 4 ina zuwa garin su Malam Hassan. Na durƙusa hannu bibbi ina roƙon bawan Allah nan bai saurare ni ba. Asali ma kasa magana yayi. Ƙarshe da na sake komawa shirye-shiryen barin garin yake yi, wai zai koma birni can babban gari. A tsorace Mariya ke dubansa tare da zabga salallami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yaron nan ya zalunci Aina'u, abin da ya mata Allah ba zai bar shi ba. Ta karasa maganar tana matsar hawaye. Ashe lokacin da suke wannan hirar Aina'u na gab da shigowa, ta koma ta tsaya gaba ɗaya ta gama jin hirar tasu. Inda ta koma da baya da baya, bata san inda take sanya kafarta ba. Ta yi tafiya mai nisa wanda take jinsa tamkar bai fice daƙiƙai ba. Kawai ganin ta yi a garin su Malam Hassan, nesa da gidan ta tsaya inda ta hangi a kori kura cike da kaya yana ƙoƙarin tafiya, sai wata ƙaramar mota da ke bayanta. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu motocin sun soma tafiya. Ta ɗan matsa gefe, da gaske tafiya zai yi ya bar ta mai sauraro. Oho, da gaske ne Malam Hassan baya santa, ya yaudare ta. Shin me ribarsa mai sauraro? Wasu zafafan hawaye suka gangaro da kalin fuskarta. Allah ina son sa, ina matuƙar ƙaunarsa, kada ka jarabce shi da irin yadda ya mini. Nan ta juya za ta tafi kamar wadda aka ce ya juyo. Bayan ta ya hango tana tafiya sai dai ya basar. Ji yake yi tamkar mafarki yake yi saboda ya sani Aina'u bata taɓa sanin gidansa ba, bata taɓa zuwa mahallinsa ba. Akan idan Aisha komai ke faruwa. Sai da suke tafiya mai nisa ta dube shi da cewa, me yasa ba ƙarasa kun yi sallama ba? Na san kai ma ka ganta. Da gaske kina nufin ita ce na gani ba mafarki nake yi ba? Kin ganta ke ma amma baki magana ba? Me yasa kika yi min haka? Tsaki ta ja ta ɗauko wayarta ta shiga lallatsawa, ba ta son ta ci gaba da jin kalamansa, balantana shaiɗan ya hillace ta har ta yi masa abin da bata saba ba. Mai da hankali yayi ga tuƙinsa, zuciyarsa na yi masa zafi, yana jin tamkar ya koma ga Aina'u, tamkar ya rusa komai duk da kuwa da barazanar da aka yi masa, sai dai ina mai sauraro lokaci fa ya ƙure. Wannan kenan. Ke kuma ka iro ya sake ki sakaka? Kina yawo kamar tinkiya? Ashe ba za mu shirya ba. Ina kika je? Ko kallon ta Aina'u ba ta yi ba, ta koma ɗakin abbanta ta janyo rigarsa ta rungume a ƙirji, tana rera wani irin kuka, irin kukan nan mai taɓa zuciyar mai sauraro, tana jiyo muryar Goggo Kulu na cewa, wato ni zaki zama shashasha ko? Kin san sare ban ɗaukar raini. Bar ganin kin girma, to wallahi casa ki zan yi. Ko mahaifinki bai isa yi min haka ballantana ma ke yar tayi, wace ko cikin cokali baki cika ba. Haba gwaggo, ki sassauta mata mana, ba kya ganin halin da take ciki da me za ta ji? Ke da ki min shiru, munafuka, solo biyo kawai, wacce ba ta kishin kanta. Sai kuma ta ɗauki cokalin da ke kusa da ita ta maka mata a hanci. Nan Mari ta dafa hancinta ta miƙe tana gunaguni. Wallahi Mari ki fa ganin ɗiyata ce ke. Wallahi sai na taka ki ko tana na kasa ki. Bayan sati guda ɗaliban Aina'u suka yi ta faman sintiri, Aina'u bata fito makaranta ba. Ƙarshe manyan gari suka tattaro zuwa gidansu inda suka yi sallama da Gwaggwakulu. Tsayawa ta yi ƙerere riƙe da ƙugu, tila suka danna zuciyarsu don su ne suka zo nema. Mun zo ne neman alfarma don Aina'u ta koma makaranta. A ƙufule goguwar taku Kulu ta ce, da Allah ku dakata, nan gidan bamu da Aina'u, ku ƙara gaba. Da sauri Malam Hamisu ya ce, muna nufin Aina'u. Sai kuma ta watsa musu banzan kallo da cewa, to na fahimta yanzu, amma ku sani yanzu dai na soke koyar wannan aure zan yi ma jikata, kuma duk cikin ku babu mai iko da ita, balantana ma ya ce zai hana ni. Yadda suka kai ga lallaɓa ta, abin fa ya faskara, tila suka bar ƙofar gidan, ta koma ciki tana faman zage-zagen ashariya wanda ba za ku taɓa ji ba daga bakina mai sauraro. Haba, na taɓa ganin naci irin wannan? To ba zan iya ba. Tattarawa za mu koma can gida tun kafin su yi rashin mutunci.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin Hubban Shadidan wanda yake zuwar muku daga taskar Hausa Novel TV. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe akan tashar mu mai suna Taskar Hausa Novel TV, inda za ku samu zafafan littattafan mu na Hausa masu ɗaya bekewa da sa muku nishaɗi. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam. Kada ku manta subscribe za ku danna akan Taskar Hausa Novel TV.